Ina munajati da Allah, sai wanda Allah ya horewa, sai wanda Allah yake so. Kuma wannan sallakan da nake, salloli da nake da daddare, ina nafila, ina ga Allah bukatun mu.
Ba ni da haƙƙi a kanka ne? Ai ina da haƙƙi a kanka. Kamata ya ka dinga sauke haƙƙin da Allah ya baka, amma kai dai kullun sallah, kullun sallah, azhar, la'asar, magarba, isha, kullun kai dai sallah, to ba zai yiwu ba. Tun wuri ma gara ka sauwaƙe min, don wannan zama da ni da kai ba zai yiwu ba. Ba magana wannan zama ba zai yiwu ba.
Hassana, kin zama ɗagutu mai hana aikin alkhairi. Duk wata musifa Allah da kansa fa yana jin ki fa abin da kike yi. Ƙarfe 3 saura ki tashi ki neman ihu da hayaniya a cikin gidana saboda na miki laifi ina munajati da Allah.
Wannan kai ka san shi, ɗagutu ba. Wannan kai ka san shi, amma ni ban san shi ba. Ni ban san shi ba, kuma wallahi sai ka bani takarda. Dun ba zai yiwu mu dinga wannan abin da ni da kai ba. Ba zan yi ba, zan yi ba, ba zan yi ba. Ka bani takarda. Eh, sawwaƙe min, eh, sawwaƙe min. Ku ji jama'a, ku ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Babu, gashi yanzu mun yi charko charko. Baki ce mini komai ba. Ballantana na san mafita.
Wannan aure kashe shi za a yi. Ki fita ki je ki sami mai arziki. Ki aura. Na farko kin ga ‘ya'ya biyu, da ya ɗirka miki na uku, sai gashi na huɗu. Kuma tafi tafi sai ki ga na biyar. Idan ma baki yi tagwaye ba, yanzu mu iyaye da kakanni gadon tagwaye muka yi. Shi kenan kuma iban miki tarin yara da tarin talauci. Kuma nan da nan sai ki ga kin rikide kin zama tsohuwar ƙarfi da yaji. To ina gaya miki dan haka kawai ki ce ya sake ki.
Baba, wallahi ni na kasa cewa ya sake ni, domin ba ni da hujjar da zan iya fakewa da ita a matsayin dalili.
To tun da haka ne, ni ina da hanyoyin da zan yi ya sake ki ba tare da ke kin ce ya sake ki ba. Kuma wallahi sai dai in ke ce baki yi umarnin abin da na saki ki ba.
Ni kuwa me zai hana na aiwatar da duk abin da kika sa ni don ruguza wannan auren kaddara?
In ke kin yadda, ni ba zan yadda ba. Wannan talauci? Ga tarin yaya, ga tarin talauci? Ina za mu sa kanmu?
Hassana. Hassana, waye wannan?
Kika ce mini baki da aure.
Ni ba sai ka yi rigima da ni ko ka bige ni ba. Ya ba da ni ka yi laifi ba. Allah kawai laifi ba ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ke kamata a yi wannan kalmar saboda kina fito na fito da Allah. Kin wulaƙanta sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya ce mu yi aure. Hassana, ki je na barki da Allah.
Ciki da waje, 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 ciki da waje.
Hajiya, ya na ga ba yara ne ko ba kowa ne a cikin gidan ne?
Ai ni yanzu na daina aje mata a cikin gida na su cike min gida. Kawai magana ne yanzu ta hoto. In kawo muku hoto, in kun gani kuna so ku lalo dina.
Amma dai Hajiya, kin san irin matan da muke da buƙata ko?
Uwa, ba irin gijare-gijaren 'yan matan nan ba fa.
To Allah na tuba, yau ake tare. Ai an saba wannan har. Ai ni yanzu zan kawo muku hoto ku gani. Sannan kuma a bani tukuici nan ba da lambar waya.
Yanzu dai tukunna, ina hotunan suke mu gani?
Ba ma wannan ba, Alhaji Nuhu. Tukuicin nan har nawa ne?
100,000 ne, ba wani abu.
Kurum.
Ba kawo hotunan mu. A kawo hotunan mu gani mana.
Zainab! Zainab! Kawo hotunan nan.
Wannan santalele yarinyar fa. Kai!
Billahi lazi in dai kasuwa ce, wallahi na riga ka.
Ai ka ji ka, ai ka ji ka.
Kun ga ku tsaya. Ba na son irin wannan. Wace irin magana kuke irin wannan? Ko ba ku da nutsuwa ne? Wannan fa yarinyar budurwa ce, ba bazawara ba ce, kuma ƴata ce.
To wanda kike famu ba ƴaƴan wasu ba ne?
A'a, ba irin layin da ko zo nema kenan ba. Zaura waɗannan kuka zo nema ga su.
To shi
Ku duba su. Ashi, ku gani ku lale min kuɗi na.
Wannan hanci da gajere ne.
Amma dai da diri ko?
Hancin dai to gajeren hanci.
To ina ruwanka da hanci, mace tana da dirinta. A'a.
To, ga wata mai kama da magarya.
A ciki?
Ah! Hajiya, wannan.
Ba matsala.
Hajiya, ni dai gaskiya wancan layin nake so.
Alhaji, ba ni hotunan nan. So kake yi mai faɗa da kai a cikin gidan nan.
Me zancen rigima a ciki?
Na gaya ma yarinyar nan budurwa ce, ƴata ce. A'a.
To wanda kike famu ba ƴaƴan wasu ba ne?
Wace irin magana ce wannan? Ga na sayarwa nan na baku. Wannan ba ta sayarwa ba ce. A'a.
To ai kowanne aka kawo duk so muke mu ai.
Kai kafiya a zarbabi. Ka bari mi siyasa mana a ciki. Ni ina santa magana aure. Kar ka damu.
Ah! In dai da kuɗi Alhaji me ba za a yi. Ah, in dai da kuɗi me ba za a yi ba. In dai aure ne fa amma. Ba maganar PPP.
Kar ki damu.
Wannan duk mai sauƙi ne.
To shi kenan.
Wato a koda yaushe abin da ke so ki gane, ita rayuwa duba ake, ki tsaya ki ci arziki. Ko ni ne dai ban miki ba ne?
A'a wallahi, ka san har yanzu da ragowar igiyar mijina.
To a gidansa kike zaune?
Wace ni, uwar miji ta kasa ta tsare. Yau kusan wata 2 kenan rabona da gidan shi. Kullun cewa yake zai mai da ni, zai mai da ni, amma har yanzu abin ya ki cika.
Kin san wani abu? Matan ma da suke gidan mazajensu satar hanya suke fitowa. Eh? Ni buƙata ta kawai da ke yau shine mu haɗa makunci. Allah wallahi.
Okay. Za ka iya bani 50,000?
Yau ko ban baki 50,000 ba, ai zan baki abin da ya kamata ko?
Ji dumus.
Mu je to.
Ke shaharar ki yaɗa fasadi kika yi zarce, abin tausayi yaya ƙarshen ki zai kasance. Ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje.
Okay, baby.
Na'am.
Ni zan koma ko?
Za ka koma?
To ya za ki kenan ko sai mun yi waya?
Sai mun yi waya.
To baji bari an baki wannan ko sweet cash ko?
Kai dai baka gajiya.
Ha ba wani ba yawa.
Thank you.
Take care.
I will you too.
To thank you. Yawa.
Yaushe za mu gane rabu shi yake sakawa? Yaushe za mu daina duka abin da ya yi hanawa? Yaushe za mu aika wadda rabu ya yi sakawa? Da ka tuba na ja afuwarsa ta yi gamewa. Azabar Allah akwai takar.
Yau ina so ki faɗa min hukuncin macen da mijinta ya sake ta kuma bata gama idda ba take bin waɗansu mazajen a waje. Har takan iya bin su wasu lokuta ta kwana ba a gida ba. Ki faɗan na ce ko? Sunanki matan auren da ake zargi da aikata zina.
Zina fa kika ce, Umma?
Ina kika je kika kwana baki kwana a gida ba? Kuma yanzu wani namiji ne ya kawo ki ya ajiye ki. Sana'ar me kika samu wannan kuɗin? Ni ma'aifiyarki ce, ba wanda ya fi ni son ki a duniya. Zina babban kaba'ila ce wanda Allah ya la'anci wanda suke aikata ta, mace ko namiji.
Duk mai yinta ya yi wa kansa farra'u da duk wani alkhairi na duniya. Kuma ranar gobe kiyama Allah zai saka shi a cikin wuta mai kuna tare da raɗaɗi. Ballantana matar aure da take aikata zina? Tabbi! Yau da mahaifinki na raye sai ya yi da na sanin aihuwarki da ya yi. Tur da Allah wadai da halin.
Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance.
Asiya, Asiya kina ina ne? Asiya!
Na'am.
So mana, mai magana. Yawwa Asiya. Ja kujera mai magana da Asiya. Kin san Hausawa sukan ce kin alkawari cikawa. Kamar yadda na yi wa mahaifiyarki alkawari zan haɗa ki da bazawari na gani na faɗa hanshaƙin mai kuɗi, to na samo maki, zan kuma baki lambarsa. Sannan zai kira ki cikin dare, amma abin da nake so da ke, idan ya kira ki, duk inda ya ja ki, ki bi shi, ki ba da kai bori ya hau, kuɗi dai za ki kwashe su ba adadi, don sai kin zama abin kwatance a zaurawan garin nan, sai an kwatance da ke.
Na gode Hajiya, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ah, ai ba komai, ai ke ƴata ce. Tare muka yi ƴan matan cifa da mahaifiyarki. Allah na tuba, meye ba zan iya maki ba, ai sai abin da ya fi ƙarfi na ko? A ƴa ce ke ma. Amin amin, to gashi. Ki je ki ɗau lamba ki adana ta fa.
Kai. Wai dama haka kike? To ani ban taɓa zaton wannan al'amarin ba.
Allah. To Alhaji ina fatan na yi maka.
100% ma ko 100%.
Kai dan Allah. To gaskiya na ji daɗi. Ai ni taka ce. Sai yanda ka yi da ni.
Yanzu abin da nake so da ke, ki saki jikinki mu ci a cikin suna kawai.
A'a, Alhaji ai harkar haka take. Ko? Sai yanzu abin da za a yi ya kamata a ce ka je ka yi wanka.
To ai ji nake kamar kana ji ne wa.
A ka taimaka kanka ka je ka yi wanka da sai mu tafi.
Yaushe za mu gane Rabu shi yake sakawa, yaushe za mu daina duka abin da ya yi hanawa, yaushe za mu aika wadda Rabu ya yi sakawa, da ka tuba na ja afuwarsa ta yi gamewa. Azabar Allah akwai takarkai manta.
Hajiya, Nadiya kika yi shiru. Kin tawo da hotunan ne? Ya na ga kin yi shiru, me yake faruwa? Duniya ta?
Ban zo da su ba Hajiya. Na zauna na yi tunani, na yi nazari. Wannan harkar tamu babu wata mafita. Mu ajiye wannan harkar mu kama wata harkar. Yanzu girma muke yi. Mun ayayyafa. Ya kamata a ce mun bar wannan harkar mun kama wata harkar. Ya kamata mu duba baya.
Kin gani Hajiya zaki ɓata min rai. Ina zaman zamana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali zaki zo ki ɗaga min hankali. Wace irin magana kike faɗa? Kowane abu ai da zamaninsa ko? Wani zamani ne ya zo sai da hakan. Kuma su yara zamaninsu ne dole su yi abin da zamani ya zo da shi. Mu da mun yi? Ha? Kuma da kike faɗan wannan, shi Allah ai algahur rahim ne. In ka ɗaga hannu ka nemi gafara Allah zai yafe maka. Kuma da zaki ce mu bar sana'a, in muka bar sana'a kina nufin sata za mu je mu yi ko me?
Hajiya, yanzu kika ce Allahu gafurur rahimu ne. Ashe ba gun Allah kike nema ba, kuma Allah fa baya so a jingirta tuba. A ina kika taba ganin an jingirta tuba kuma a zo daga baya a tuba? He ka gama baɗagalaka ka gama abin da kake so sannan zaka zo ka tuna da Allah ka tuba? To ni gaskiya na bar wannan harkar yanzu ni zan je in kama gabana in juya abin da Allah ya bani na gode Allah ya sa masa albarka.
An gudu dai ba a tsira ba, da me zaki juya? Kuɗin dai da kika samu a wannan harkar su zaki juya. Kin ga kenan an gudu ba a tsira ba, kuɗin haram ɗin ne zaki juya.
Amma yanzu kika ce Allahu gafurur rahim, kika san ko sanadiyar tuban da ne Allah zai sa ya albarkaci wannan abun ko kuma ya kawo mata wata hanyar mai albarka?
Baya.
In je in zauna in lura da yarana. Tsufa ya zo, ya kamata ni dai na tuba na barwa.
Yo ai tsufa ke farwa, ni bai far min ba. Kuma ke kika san baya ban san shi ba. Saboda haka ni na gaya miki ma wannan maganganun naki ba su da amfani a gurina. Yanzu na buɗe sabon feji a cikin gidan nan, bari ki jin gaya miki. Yawwa.
Idan ka nemi gafara ka tuba, Allah sai ya sa albarka duka al'amuran da ka sa a gaba. Amma ni yanzu na tuba na bar ke ma Allah ya shirye ki, Allah ya ganar da ke. Kuma Allah shi zai dube ni.
Ki haƙuri, dukkan mai rai mamaci ne. Ki haƙuri Zara'u, dukkan mai rai mamaci. Allah ya ji kansa da rahama. Allah ya gafarta masa. Mu ma duk haka muka zo kuma haka za mu koma.
Wayyo Allah na.
Ɗayan ma ka zo za mu koma.
Wayyo Allah. Wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah.
Kowa na haka ne. Allah ya ji kanshi.
Shekara da shekaru ba sawa ba fitarwa. Wayyo Allah mutuwa. Wayyo Allah na
Ki haƙuri Zara'u. Tashi mu tafi mu ba su guri su zo su ɗauke shi.
Wayyo Allah na.
Ki tashi mu tafi, za su zo su ɗauke su kai shi makwancinsa. Allah ya gafarta masa.
Ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje.
Allah sarki, Allah ya ji ƙan Alhaji. Allah ya masa gafara. Allah sa aljanna ce koma. Gashi mutumin arziki.
Dai bari.
To, Zara'u, barin tafi ni yanzu.
To za ki wuce?
Eh wallahi.
Na gode, Allah ba da lafiya.
Zara'u. Na manta. Dama ina da shawarar da nake so na baki.
To ina jin ki.
Tun da ke mai yanzu Allah ya jeho ki layin mu na zawarawa. Ina miki albishir da cewa wannan zawarcin da kika ga muna yi, to mutum bai san hanyar samu ba ne ba. Idan ka san hanyar da zaka samu, to wallahi tallahi babu abin da zai hana mutum ya kyau. Idan kuma kika ga bazawara tana shan wahala, to bata san hanyar samu ba ne ba. Ke baki ga yanzu yanda na yi kyau ba, na canza kala, fata ta ta ƙara haske, baki gani ba? Yanzu idan Allah ya sa kika kai kwana 7, ina miki albishir, ki zo in kai ki gurin wata hajiya, za ta haɗa ki da manya-manyan masu kuɗi. Ko ba su aure ki ba, za ki ci arziki, za ki bar shi a nan gurin. Babu abin da ba za ki mallaka ba, Zara'u.
Ban da sha'aninki, mutumin da bai gama ta kaba ba, ina shi ina a yi masa zancen bazawari.
Ta wa ya faɗa miki yanzu an ce sai ka tsaya ka gama takaba? Ai a idon mutane ki nuna musu kina takaba. Ta bayan gari kuwa kina harkokinki, kina samu abubuwanki na biyan buƙata. Duk wanda ya kalle ki, ki nuna masa kina takaba. Wa ya san abin da kike yi bayan gari?
Subhanallah. Asiya, to barki ji na gaya miki. Ni ba na ɗaya daga cikin irin waɗannan wulaƙantattun matan da kike tunani. Daga mutuwar mijina kuma sai ki zo ki fara min hirar bazawari? To ba haka nake ba. Daga yanzu idan kin san cewa idan kin zo gidan nan hirar da zaki min kenan, to kar ki ƙara yi min ita. Kar ki ƙara zuwa, ba na buƙatar ki. Kin kashe auren naki kike so ki ɗora ni a wani layi wanda ba shi kenan ba? Tashi ki fita.
Haka zaki ce?
Tashi ki fita.
To tsoho ne, kwana sun ƙare ya tafi, me zaki kina zama
Gara ni sakin Allah ne. Gara in zauna in saka ba, ai ni sakin Allah ne. Ba kashe aure na ne ba ko? Ai gara ni da tsohon ya rasu, ai sakin Allah ne ko ba cewa na isa ke ba, kuma ina zaune da shi lafiya, mun rabu da shi lafiya. Allah wadaran irin wannan rayuwa.
Ina jin ki yarinya.
Yawwa dama Hajiya, Allah ne wa mijina rasuwa yau wata 6 kenan. To dama na daɗe da samun labarin ki, shine sai na ce bari na zo na same ki ko Allah ya sa zan dace in samu mijin aure.
Gaskiya ne.
Kin taɓa haihuwa?
A'a, ban taɓa haihuwa ba don ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Yarinya kin kyan kai. Ai mu dama irin ku muke nema. To, yanzu dai abin da zan gaya miki, kin ga wannan harkar tamu ko kuma in ce gidan nan namu, wuta ce ko aljanna. Yanzu zan fahimtar da ke. Ma'anar abin da yasa na ce wuta ce ko aljanna? Kin san maza iri-iri ne a rayuwa. Wani da ya ganki zai ji a duniyan nan so yake ya aure. Wani kuma zai yi sha'awar ku zauna ku rinka shaƙatawa da shi. To duk abin da ya zo ɗin nan ɗaya biyu, to so nake ki rungume shi hannu biyu. Ki ci arziki iya cin arziki, ni ma in ci arziki. Yarinya ya kika yi shiru?
A'a, babu komai Hajiya.
Hajiya ya dai?
Wallahi wai wayar ta a kashe. Amma alaikum.
Salam.
Ha Hassana.
Hajiya.
San da zuwa. Hassana.
Hajiya.
Kusa dukkan alamu kin yi kasuwa. Kin shigo gida a sa'a. Allah kin shigo a sa'a yarinya.
Hajiya. Wannan fa. Ita ce.
Ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje. Buƙatar zuciyar ki ta saki kama kance, ba kya sauraron wa'azi kunnuwanki sun kurumce. Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance. Kin zaɓi duniya lahirar ki kin kamance, ba kya jin kunyar al'ummar gari ana ta zance. Munin halinki da kin wuce a yau kwatance. Ke shaharar ki yaɗa fasadi kika yi zarce. Abun tausayi yaya ƙarshen ki zai kasance. Ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje. Yaushe za mu gane rabu shi yake hanawa? Yaushe za mu gane rabu shi yake sakawa? Yaushe za mu daina duka?
Kin shiru? Ki ce mun kuma ba alhalin kuma kin ce za ki gaya mun magana? Ki gaya mun ba ko kuma?
A'a, ko da ba na jin kunyar ka, dole na ji kunyar ka, domin wannan kalmar tana da nauyin faɗa a gare ni.
Tana da nauyi. Idan Allah ki haƙuri ki daure ki gaya mun.
To, zan gaya ma. Dama Hajiya ce ta ce in gaya maka idan ka zo, sanar maka da cewa idan ka koma gida ka sanarwa iyayenka su turo gidanmu.
Da wannan magana ce amma kike shaka faɗa min? Wannan magana ai abin farin ciki ce. Allah abin farin ciki ce, ni abin alfahari na ne yau a ce wadda nake so nake ƙauna iyayenta sun ce sun amintu in fito. Abin da nake so da ke, ki faɗa wa iyayenki cewa kin gaya min, kuma tabbas yanzu da na koma gida zan sanarwa da iyayena cewa iyayen Zainab sun ce inda gaske nake na fito, kuma ina mai tabbatar miki ba za a samu wata matsala ba ko kaɗan.
To, shikenan ba matsala in Allah ya yarda idan na koma gida zan sanar mata.
To ya ake ciki? Ba ni labari.
Me ana ka zuwa jiya?
Abin da ya hana ni zuwa jiya? Sanyi.
Sanyi kuma? Tun daga yanzu?
Eh mana.
Sanyi ne yana ka zuwa wajena?
Eh mana. Kin san ina da jin sanyi.
Gaskiya bai kamata ba, ya kamata ko mun sanyi a ce ka zo, tunda ni ma ina mun sanyi nake iya fitowa wajen ka.
To ki yi haƙuri, ba za a kuma.
To shikenan, sai yaushe.
Ciki da waje buƙatar zuciyar ki ta saki kama makance.
Yau Hasiya, kin ce kina so ki gani ni da ke ko? To ga mu duk mun hallara, ga Hassana, ga uwa ne, ina sauraron ki.
Dama cewa ne, da ni da ke da duk wata mace da baki da matsala da ita. Mu zauna mu yi tunani, samar da wani abun da zai zama ci gabanmu da ci gaban rayuwarmu.
Gaskiya ne, Hasiya, maganar ki gaskiya ce. Dole ne mu ƙirƙiro wani hidima wanda za mu yi mu samu mafita, yanda za ku samu manya-manyan kuɗaɗe a wuraren mazajen da suke mu'amala da ku. Shi ne kawai wannan shawara ta shi ne magana. Ko ya kuka gani?
Gaskiya ne wannan.
Ba komai. Za a san abin da za a yi.
Gaskiya ne wannan. Mun san za ki iya, uwa goya marayu. Ranki ya daɗe.
Ai ba matsala, Allah ba mu sa'a.
Amin amin.
Hajiya, daga ina kuma?
Wallahi zan fita ne.
Yau ke. Wai kana nufin baka san Hasiya ba? Duk zuwa gidan nan da muke? Kana nan fa da kai ta zo kuma ka gaisa ba ciki.
To. In ka kula baka ga irin dressing din da ta yi ta yi kyau ba. Gaskiya ni dai ina ciki.
Allah?
Ina ciki.
Ai baka da matsala Alhaji. Idan ka gama abin da kake sai ka kira ni sai mu yi magana.
To.
Ko?
Shegen ƙauye.
Alhaji. Wai tsaya. Kana nufin duk ƴan matan nan sai mun sa su aka bari kenan?
Ɗaya bayan ɗaya kowace mace da take gidan nan sai na bi ta. Saboda to ni ma ai mace ce ta samu. Har iyali na fa ta kamu da ita.
To amma dai banda uwa ne.
Ita ma uwa nan in ka gama ka ajiye min laifin buka.
Fanariti?
Aha, to. Shegen ƙauye.
Ciki da waje buƙatar zuciyar ki ta saki kama makance, ba kya sauraron wa'azi kunnuwanki sun kurumce. Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance. Kin zaɓi duniya lahirar ki kin kamance, ba kya jin kunyar al'ummar gari ana ta zance. Munin halinki da kin wuce a yau kwatance.
To nan na ji dukkanin bayanai. Yanzu kin san abin da nake so da ke? Ki je ki min hotuna masu kyau na shiga na mutunci. Zan miki albishir in Allah ya yarda za ki samu miji na gari wanda ya dace da ke da yardan Allah.
Allah isa. Hajiya na gode, na gode. Allah isa ka da alkhairi. Ubangiji ya ji iyaye da kakanni.
Babu komai, Allah ya sa mu dace.
Amin amin, na gode.
Ba komai. Dai ba da sa'a.
Amin amin.
Wai yasa ki irin wannan? In dai maganar fatin nan ne ki tura min account ɗinki zan sa a tura miki kuɗi yanzu.
A'a ni gaskiya ba wannan ba. Ka rasa wacce zaka bi sai ƙawata kud da kud.
La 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 la. Ai kaji. Ke yanzu in aka ce zan bi wata ƙawarki zaki yadda? Na rantse miki ƙarya ake min.
Amma dai ka san zancen duniya baya ɓuya.
Ki bar maganar munafukai. Ni in bi ƙawarki ni duk garin nan ni akwai macen da ta yi min irin ki. Babu wata ƙawarki da ta isa ke ba ma ƙawarki ba a cikin matan nan babu wadda ta isa. Kin san yadda kike a nan ɗina kuwa?
Da gaske kake?
Ni kaɗai na san me yasa. Akwai sirri.
Shikenan, na yadda. Tunda ka ce haka, na yadda da abin da ka ce.
To, alƙawari? Ne miki alƙawari babu wata ƴa da zan kula in ba ke ba. Ki kwantar da hankalinki.
Gaskiya na ji daɗi sosai.
Titi titi. Bara in je, kin san na yi fakin akan hanya.
To shikenan.
To, bismillah, shiga gida.
Sai ka turo min da.
Yanzu kuwa, yanzu nan zaki ji alert.
Ina jira.
Haba, wannan ma'an renin hankali ne. Ta yaya za ka wani turo, na ga alatto, ka wani turo min 20,000, yi mai da shi. Ƙawayena daga wacce take zuwa cash 100,000, 500, amma kamar kai ka kama turo min 20,000 in kai shi ina.
To kowa ba da tsarinsa ba?
Ba da tsarinsa?
Eh mana.
To yanzu abin da nake so da kai, ba ni account number ɗin da zan tura maka kuɗin ka baya.
Wani wai me yasa kike min irin wannan abu? Eh? Da na tura miki 20,000 ai ba wani abu ba ne. Ki san na sha baki fiye da haka. Eh?
Ba na bukatan 20,000.
Shikenan, anyway, zan tura miki. Nawa ki so in tura miki yanzu?
100,000 nake so ka tura miki.
Kawai?
Kawai.
To sha saki fuskan mu. Haba ko ke fa?
Ha. Kake da muka gwada ni?
To ai na ga ke dukkin wani zafi sai ka ci wani abun nan. Haba.
Shikenan.
Ke banda cin amana, me ya haɗa ki da saurayi?
Saurayinki? Ai shi ya gani ya yaba. Kin ga laifina? Kin ga laifina? Ai tunda ni ba ni na jawo shi ba. Kuma tunda ya ce ya gani yana so, ai shikenan.
Menene haka nake gani? Eh? Yanzu kuka tabbatar min da cewa ku yara ne ƙanana.
Hajja, in banda abin su, wai ma akan saurayi suke faɗa. Wai ɗaya ta kula wa ɗaya saurayi.
Eh, taɓeja. Yanzu kuka tabbatar min cewa ku ƙananan yara ne. Duk cikin ku wace ce matarsa, waye aura? Eh? To kun ga kowa ya iya allansa a gun namiji sai ya wanke ya rubuta wani. Namiji ai riga ne. Kana iya sawa idan ya ma daidai ka bar shi. In bai ma daidai ba ka cire ka ba ƴan uwarka. Eh? In kuma ya ma yawa ka tattare ta. Me a ciki? To dama na zo ne in gaya muku. Na riga na kama gurin nan. Za a yi fatin nan ranar Lahadi mai zuwa. Yawwa, saboda haka yanzu so nake yi a je a bugo katin na gayyata a rarraba.
Hakika Hajja kin iya plan. Kin ga yanzu babu wani namijin da zai ce mana shi ya biya mana gurin fati. Gaskiya ne.
Gaskiya ne. Amma dai ai ina ganin ai da kuɗaɗen su muka biya.
Ke yarinya, ai haka shine cinyewar. Kawai abin da za a yi mu shiga ciki, mu gama lissafin kuɗaɗe, abin da ya rage na ƙasa sai a san abin da za a yi.
Ai Hajjiya ne ce mai rubuta komai, ke kuma ɓarauniya ce nan mai siyan drinks. Ke ɗauka jakanki na fita zaki ɗauko. Na rantsi da Allah sai ki ɗauko. Mu je ki ciro mu.
Ciki da waje buƙatar zuciyar ki ta saki makance, ba kya sauraron wa'azi kunnuwanki sun.
Ina kike na ki zo ki kwashi kayan ki nan ko? Ki zo ki kwashi kayan ki, ki shiga duniyan ki da tushe ki je ki duk abin da ranke ki samu ba a gabana ba. Kina jira ko ki zo ki je ki kwashi kayan ki nace. Ki je ki abu da duk ranke yake so in yi so ki shiga duniyan da tushe, amma dai ba a cikin gidan nan ba. Ke domin kin san gidanmu gidan tarbiyya ne, ba zan lamunci wannan abu da kika ɗauko ba. Ki je ki kwashi kayan ki, ki je ki duk abin da ranke yake so, amma ba a cikin gidan nan ba fa ina gaya miki ki zo ki wuce. Bara ki zo ba ina kiran kina tafiya wani gwaje ne? Bara ki zo ki kwashe ba? Yau na ji duniya, ki zo ki kwashe kayan ki nace. To insha Allah zan tattara kayan ki zubar a wajen nan amma ba a cikin gidan nan ba. Ji yarinya fa.
Ciki da waje buƙatar zuciyar ki ta saki makance, ba kya sauraron wa'azi kunnuwanki sun kurumce. Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance. Kin zaɓi duniya lahirar ki kin kamance, ba kya jin kunyar al'ummar gari ana ta zance. Munin halinki da kin wuce a Yo kwatance ke shaharar ki yaɗa fasadi kika yi zarce, abun tausayi yaya ƙarshen ki zai kasance? Ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje. Yaushe za mu gane rabu shi yake hanawa? Yaushe za mu gane rabu shi yake sakawa? Yaushe za mu daina duka abin da ya yi hanawa? Yaushe za mu aika wadda rabu ya yi sakawa? Da ka tuba na ja afuwarsa ta yi gamewa. Azabar Allah akwai takarkai mantawa. Ciki da waje.
Ban fahimci abin da kike nufi ba, Zainab.
Hakika tambayar da kamu ta nuna min cewa iyayenka masu tarbiyya ne. Hakan ya nuna mu ba sa son su haɗa zuri'a a fili da 'ya'yan da ba su da tarbiyya. Kuma ba sa son su haɗa zuri'a a fili da 'ya'yan da ba su da tarbiyya, ko da su 'ya'yan suna da ita. Kai ka ce da ni gidanku sun ce a je a binkito halayyar iyayena, domin yin hakan zai baka dama ganin ya dace ka aure ni ko kuwa.
Ni kuma abin da ya sa na tambaye ki, na tabbatar ba za ki ɓoye min komai ba. Kuma 100% na gamsu da ɗabi'unki. Kuma tun da nake da ke, ba ki taɓa yi min ƙarya ba, Zainab. Shi isa kai tsaye da na tashi bincike na ban je ko ina ba, na tambaye ki.
Tabbas zan baka amsar tambayarka. Mahaifiyata ta kasance mai tallan zaurawa da ba aure suke yi ba. Kowa ya riga ya san da haka a wannan anguwar tamu da muke ciki. Kuma na san tun da iyayenka suka sa haka, ba za su taɓa yadda ka aure ni ba.
Zainab! Zainab!
Ciki da waje.
Zainab!
Buƙatar zuciyar ki ta saki ka makance, ba kya sauraron wa'azi kunnuwanki sun kurumce. Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance. Kin zaɓi duniya lahirar ke kin kamance, ba kya jin kunyar al'ummar gari ana ta zance.
Don Allah ki yafe mu. Hakika duniya ta ruɗe ni. Na aikata kurakurai masu girma na saɓon Ubangiji game da musguna mikin da nake. Don Allah ki yafe mu. Ki haƙuri ki yafe mu. Duk abin da nake, insha Allah daga yanzu na daina. Kuma ki nema min gafara gurin Ubangiji.
In dai da gaske yake abin da kika faɗa, na yafe miki.
Na gode.
Ba kuma tashi ki shiga ciki.
Waje, ciki da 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 waje. Buƙatar zuciyar ki ta saki ka makance, ba kya sauraron wa'azi kunnuwanki sun kurumce. Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance.
Abinda insha Allah.
Da wahala haka?
A ba komai Hajiya. A
Yaya haka kuma? Ikon Allah. To.
Ba komai Hajiya. Ai ba abin da za mu ce miki sai dai Ubangiji Allah ya saka miki da alheri. Kin yi ɗawainiya da ni, kin yi ɗawainiya da ni, baki taɓa gajiya ko nuna min a fuska ba. Ba ni da shi, baki taɓa ƙyamata ta ba. Yau gashi Allah Ubangiji ni ma ya hore mu. To Hajiya, me zan ce da Allah sai dai in ce alhamdulillah. Me zan yi wa Allah face ke ma yadda kika kyautata mu ba tare da tunanin zan taɓa biyan ki ba. Ni ma in yi iya bakin ƙoƙari na ga na kyautata. Ubangiji Allah ya saka miki da alheri Hajiya. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ja kwana. Na gode, na gode Hajiya.
Al'umma irin tarbiyyar da kuka bani, Allah ya bani miji na gari mai jin ƙaina, ba abin da zan ce sai dai na ce Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara girma.
Ba komai wallahi. Allah dai ba ku zaman lafiya. Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ba ku zuriya ɗaya ba. Fatan da muke yi kenan.
Isa da zan ce miki in Allah ya da gobe za ta zo ko za mu zo gaba ɗaya, za a ɗauke ki, za a je a miki fasfot tare, za mu je gaba ki ɗaya insha Allah.
Wai da ni kake nufi?
Insha Allah.
Ikon rabu samawati. Wannan farin ciki da me yayi kama? A'a. Allah, Allah. Allah na gode maka. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki. Allah ya biya, Allah ya biya, Allah ya biya. Allah ya baku mai yi muku. Ba abin da zan ce. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki.
Ciki da waje, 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 ciki da waje. Buƙatar zuciyar ki ta saki kama kance, ba kya sauraron wa'azi, kunnuwanki sun kurumce. Yau ga cinki da shanki haram.
Allah uga kar ka fasa kawai. Allah ya kar ka hakura.
Kidnapping, sata, damfara ba za mu daina ba.
Ya kar ka daina.
Da ba aikin yi.
Babu. Ni tattare komai.
Kai? Ga wani kaya nan fa.
Na uga. Ina ya hannunka ne uga.
Tab.
Ya hannunka ce.
Taso. Kai. Aya mana. Ki shiru, wannan yar taki ta mun.
Hakuri. Wallahi mareniya ce wallahi.
A'a, wahainiya ce. Zo ki gaya mana Allah, min fi ki ƙauna Allah, min fi ki sanin Allah. Kai, ku saka ciki.
Shiru aka ce. Wannan ai hannun oga ce. Wuce.
Je zo ka wuce. Je ka. Shiga, yi mana shiru kin ji ko in buga miki wuka.
Kai, zo ka shiga. In ka ka kashe ta, kashe ta.
Mai ta in ka kashe ta.
Kai, in ta kika kashe ta mana.
Ni a yanzu na fi ƙarfin da kuma sallamar da mutuntakata ga dukkan wani ɗa namiji. Don na tuba wa Allah. Ka je ka samu 'yan matan nan da ka saba zuwa gurinsu ka taya ka siya ka biya. Ba dai uwa ni ba.
Uwani kenan. Amma kalmar tuba da kika faɗa ita ta ƙwace ki. Wallahi, Allah ya ƙwace ki. Allah ya sa dai tuban da zaki tuba ne na gaskiya ba tuban muzuru ba. Ki tuba irin wanda aka faɗa a ayar Qur'ani. Amma uwani, wannan tuba da kika faɗa shi ya tsallakar da ke. Allah ya tsallakar da ke daga tarkona. Abin da nake so da ke, ki je ki samu 'ya'yan gidanku da ƙawayen nan naki, har ke kanki ɗaya bayan ɗaya ku je ku yi test. Domin duk wadda na tsallaka na san na sa mata wannan cuta.
Me kake nufi?
Ina da ƙwayar cutar kanjamau.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Haba. Biri yayi kama da mutum, shi yasa ni kuma ka lallabo ka zo ka raba min ko to Allah ya fi ka. Ta Allah ba taka ba ne wallahi.
Ha. Biri yayi kama da mutum, ni ma ba wata bace ta samun? Ni na zo da ita? Ni ma wata ce na biya ta samun, ban sani ba. Don haka na ce sai na yi amfani da damata da kuɗina da basirata. Na rama dukkan abin da aka yi min a kan ku. To don haka ban san adadin waɗanda na sawa ba ma yanzu magana da nake miki. Haka wallahi ku je ku yi test. Ke dai Allah ya tsallakar da ke a guri na fa amma. A guri na fa. Amma hakke ki je ki test.
Ba dai ni ba. Allah ya fi ka. Ta Allah ba taka ba ne.
Wannan ma tun kina cike muka san da wannan. Tun baki da wayo. Don haka ni sai an jima. Kin gane? Amma
Ciki da waje buƙatar zuciyar ki ta saki kama kanci.
Au, har yanzu kukan kuke yi? To ku sani yanzu ba ku fara gani idan dai duniya ce za ta biyar muku. Don haka daga nan duniya za ku fara girbe abin da kuka shuka kafin ku je ku riske abin da kuka ajiye a cikin lahira. Ku fita min daga gida. Ku tattara na ku fita ku bar min gida. Na ce ku fita daga gidan nan ko? Ku je can ku karata da abin da kuka kwaso. Duniya ce kaɗan ma kuka fara gani.
Ciki da waje yaushe za mu gane rabu shi yake hanawa, yaushe za mu gane rabu shi yake sakawa, yaushe za mu daina duka abin da ya yi hanawa, yaushe za mu aika wadda rabu ya yi sakawa. Da ka tuba na ja afuwarsa ta yi gamewa, azabar Allah akwai takarkai mantawa. Ciki da waje, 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 ciki da waje.
Wayo umana. Wayo. Wayo.
Na cuci kaina. Na cuci kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Ki Zainab, na cuci kai. Zainab.
Wayo ummana. Wayo ummana. La ilaha illallah.
Zainab, kake ba ki ba ni Zainab, kake ba ki ba.
Ciki da waje, buƙatar zuciyar ki ta saki kama makance, ba kya sauraron wa'azi, kunnuwanki sun kurumce.
Dan Allah dan Annabi a taimaka mun. A taimaka min da wani abu, zan je sai magani, ba ni da lafiya.
Kin zaɓi duniya, lahirar ke kin kamance, ba kya jin kunyar al'ummar gari ana ta zance, munin halinki da kin wuce.
Ki suka zama haka?
Ba ni lafiya.
Zara, kin ga Hasiya inda ta zama.
Hasiya.
Zara.
Duniya kenan. Ai dama ta fi bagaruwa jima. Wanda bai zo ma taransa take yi, bare kuma wanda yake cikinsa.
Hasiya, bayan da kika matsa kika ce in sake ki saboda Allah bai min arziki ba, ba za ki iya zama da ni ba. Ina fata kin gane Zara, matar marigayi Sani. Bayan ta gama ta kaba, sai Allah ya kaddara mata ta ce muka yi aure, ta aure ni a yadda nake. Allah da yake shine Arrazaku. Bayan aurenmu da wani lokaci, sai ya buɗo min hanyoyi daban-daban na samun kuɗi kuma halak ba haram ba. Wannan gidan kike gani kika zo, gidana ne. Wannan mota ta ce, kuma Allah ya hore min yanzu haka ina gina wani gida da ya fi wannan komai girma da kyau. Muna shirin in mun gama za mu tare. Ban yi baya ba saboda Allah na riƙe, kuma na yadda shi yake azurta, shi yake talautawa. Amma ke a yadda muka rabu sai na ga baki gaba ba, sai ma ribas da kika sa a rayuwarki. Yau ga ki baki da lafiya, kuɗin magani ma sai kin yi bara ta Hasiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ni zan yi koyi da faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba zan saka miki da shari ba, saboda ni na ƙaunace ki tsakani da Allah, amma ke kin min sakayya da shari. Zan taimaka miki da abin da zaki sai magani, kuma zan ci gaba da taimakon ki. Idan na tashi ko samun lafiya ne Allah ya baki. In kuma ba na tashi ba ne, zan miki addu'ar Allah ya baki sa'a tafiya. Amma ki sani ba zan yadda ki shiga gidana ba. Gaskiya. Zara, mu je, zan baki wani abu ki kawo mata.
Ciki da waje, yaushe za mu gane Rabu shi yake hanawa? Yaushe za mu gane Rabu shi yake sakawa? Yaushe za mu daina duka abin da ya yi hanawa? Yaushe za mu aika wadda Rabu ya yi sakawa? Da ka tuba na ja afuwarsa ta yi gamewa. Ciki da waje, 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 ciki da waje. Buƙatar zuciyar ki ta sa kika makance, ba kya sauraron wa'azi, kunnuwanki sun kurumce. Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance. Kin zaɓi duniya, lahirar ke kin kamance. Ba kya jin kunyar al'ummar gari ana Ta zance munin halinki da kin wuce a yau kwatance. Ke shaharar ki yaɗa fasadi kika yi zarce. Abun tausayi yaya ƙarshen ki zai kasance? Ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje. Yaushe za mu gane rabu shi yake hanawa? Yaushe za mu gane rabu shi yake sakawa? Yaushe za mu daina duka abin da ya yi hana